Anti Zulu, ban sani ba, wai baba yana hannunsu suke ce min.
Muga lamba. Muga lamba.
A nan nan. Mama, suna kira.
Ɗauka, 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 ɗauka. Sa speaker.
Hello?
Alhaji Gurgu mahaifinku yana hannunmu. Ku sani, kwanakin da suka rage masa a duniya 'yan kaɗan ne. Idan ba ku ba mu abin da muka tambaye ku ba, wallahi za mu sake kira. Saura kuma ku sanar da 'yan sanda.
Gidan Badamasi, gidan Badamasi, gidan Badamasi, ina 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 gidan Badamasi, gidan Badamasi, gidan Badamasi, gidan Badamasi.
Ɓullar cutar ƙoda a wasu ƙananan hukumomi ya sa gwamna ya kafa kwamitin gaggawa don ganin an gano dalili sannan kuma a kawo ƙarshen ta baki ɗaya.
Tuni gwamnati ta ɗauki tawaga ta musamman zuwa ƙasar Ingila domin zama da ƙwararru.
Tafiyar da ta samu haɗin gwiwar jami'o'i guda biyu domin kawo ƙarshen cutar.
Tawagar ƙwararru ta shiga Yobe suka tattara samfurin sinadarai da za a yi gwaji a kansu don gano matsalar.
Gwamna Mai Mala ya samar da tsarin wankin ƙodar kyauta ne ga al'ummarsa.
A ɓangaren tituna a jihohi da aka ƙirƙiro su tare da Yobe, ta zarta su ayyukan ci gaba kuma masu inganci.
Tun aka kammala hanyoyin Dancuwa garin Bingel, Dancuwa Jajeri, Damagum, Gubana, Cimbisko, Tagali.
A ɓangaren sabunta hanyoyi, an kammala titin Yunusari Kanamma da kuma Katarko Gwaneri.
Yayin da ake gina titunan Gashuwa, Masaba, Balanguwa, kuma Ganam da Fika Balori.
Sai kuma Bukarti, Toshiya da Dimbiri.
Kanamma, Bukarti, Yunusari, Yusufari, Karasuwa da Guru.
Mai Mala ya gina sabbin hanyoyi masu tsayin kilomita 176 waɗanda suka haɗa gari zuwa gari da kuma ƙauyuka.
Sannan an sabunta muhimman hanyoyi masu tazaran kilomita 256.
Maimala ya shimfiɗa sabbin hanyoyi a cikin gari masu tsawon kilomita 93 tare da magudanan ruwa wanda aka yi da siminti zalla masu tsawon kilomita 192.8. A yanzu haka ana kan aikin waɗansu masu tsawon kilomita 242 da magudanan ruwansu masu tsawon kilomita 56.
Sai kuma katafariyar gadar sama da ƙasa.
Wadda gwamnatin Maimala take aikinta a tsakiyar birnin Damaturu.
To fa ga fa gadar ana kan aikinta.
Ga yadda gadar za ta kasance bayan an kammala ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya a tafarki na addinin Musulunci da kuma tsari na zamani. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Allah ya ɗaga darajar mu a ɓangaren ba da magungunan gargajiya a nahiyar Afirka. Wannan cibiya tamu ta Alhikima, Allah ya sa mana albarka, inna al'umma da dama idan suka yi amfani da maganinmu, Allah yake ba su lafiya cikin izininsa da kuma yardarsa. Cibiyar Alhikima mun shahara ne a ɓangaren ba wa mutane magunguna na gargajiya. Magungunan da ake samo su daga itatuttuwa da kuma sassaƙe waɗanda aka gaje su a karantarwa addinin Musulunci, kuma muka gaje su a gurin iyayenmu da kakanni. Itatuttuwan da suka dace da koyarwar likitanci na zamani, wanda muke ba da maganin akan ilimi na addini da kuma ilimi na zamani. Da wannan nake kira ga al'umma a duk inda suke a faɗin duniya, idan kana da cuta ko jinya ko larura wacce kake buƙatar magunguna na addinin Musulunci ko kuma kake buƙatar magunguna na gargajiya a kanta, to ka zo cibiyar Alhikima, inda za ka same ni ni da kaina a birnin Kano, a kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite a birnin Kano, domin mu tattauna da kai in baka magani na gargajiya akan jinyarka da larurarka. Ga wanda kuma ba za su samu damar zuwa ba, za su iya yin magana da ni ta manhajar WhatsApp a duk inda suke a faɗin duniya. Zan saurari matsalolinka, zan kuma baka magani da izinin Allah. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da sa albarka cikin hannuna. Allah ka sa albarka cikin magungunanmu.
Ka ci gaba da dafa mana duk wanda muka ba wa magani, Allah ka rubuta ka sa mu ne sanadin warakarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Albishirin kuma shaya, amma na shayin alfarma. Katafaren kamfanin First Class Refreshment ke gabatar muku da sabon ganyen shayin Galbruj mai ɗanɗanon tsami na musamman daga itaciyar Galbruj babu sirki. Yana kuma ɗauke da sinadarin tsaftace jikin ɗan adam ya ji wasai. Shayin Galbruj ya bambanta da duk wani shayin ruwan bunu. Galbruj yana ɗauke da ɗanɗanon kayan itatuwa da Larabawan Saudi suka runguma hannu bibbiyu, wanda suka hada da ɗanɗanon mangwaro da abarba da tafarnuwa da green tea da kuma mai ɗanɗanon na'ana'a mai sanyin sanyaya ruhin ɗan adam da ɗanɗanon kanumfari da masoro da cinnamon da kuma cardamom da sauransu. Haɗaɗɗen ganyen shayin mu na Galbruj yana buƙatar abokin aiki domin haɗinsa da gurasar mu ta Kano Cafe na matuƙar ba da citta ga shayi mai zafi ga gurasa mai laushi. Wayyo Allah sarkin zaƙi, in ji ɓarawan zuma a ɗaki. Kana kora ruwan shayin Galbruj da kilishi mai taushi na naman rago da na shanu da na kaji kai har ma da na zabo tare da ƙuliƙulin zamani mai kafirin daɗi gami da kantin riɗi mai daɗin tauna murus-murus. Kilishi da dambun nama da ƙuliƙulin mu ba irin nasu ba ne. Kana iya zaɓar mai yaji ko matsakaicin mai yaji. Ga kuma shaidar satifiket na ƙasa da ƙasashen duniya. First Class Refreshment Limited, wanda yake da branch a Saudi Arabia da America da Dubai, ya zagaya sama da ƙasashe 40 a duniya.
Gidan Badamasi.
Yanzu ne abin da nake zulumi shine, shin wannan labarin da kika ba mu, ba kya jin cewa wasu ne suke so su yi amfani da irin wannan abun su kawo shakkiyanci su samu a cikin tashin hankali?
A'a baba, wallahi da gaske ne. Baka je da suke shimfiɗa min zagi ba, wani bai sauka suke lodo min wani wallahi. Wai na.
To da suka faɗi maganar, a ciki sun haɗa da maganar Taska?
Ba su yi maganar Taska ba. Sai dai maganar Alhaji, Alhaji ma saboda wulakanci har gurgu suke kiran shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To idan ku har ba su yi maganar Taska ba, to kawai Taska lamarinsa sai dai a ce Allah ya kiyaye kawai.
Baba, kamar yaya Allah ya kiyaye Taska, shi Alhajin fa?
To ai Alhaji ba sun faɗi matsayinsa ba yana hannunsu? Amma tun da su biyu suka tafi kuma ba su ce Taska ga matsayinsa ba, ai mai yiwuwa ne kawai sun riga sun gama da shi.
Kana nufin sun kashe shi?
To kusan haka ne mana, tunda ba a faɗi labarinsa ba. Shi ko Alhaji ai an san bai mutu ba tunda yana hannunsu ga sun faɗa.
Ayya, ayya Taska, an kashe Taska ya mutu. Taska ya mutu. Mutumin kirki Allah ya ji kashi, ashe daga mutuwar maman shi shine zai zama ya mutuwan shi. Mutum da mai magana ya je zai dawo zai zo mana da ganyen shayi. Ina shayi mai kyau muna sha. Ashe kwana ya kare.
Kai dai Allah ba kar ka canza min magana, ba cewa ne ya mutu ba. Zato ne da tsammani, zato kuma ai ba haƙiƙa ba ne.
Allah ya sa duka suna nan.
Azima, ba ni lambar in gani wadda suke kiran da ita.
A'a baba, ina ganin kiransu ba mafita ba ne. Tunda sun ce za su kira, a ba su su kira ɗin mu ji.
Eh? Oh, saboda mijinki ne shi ko ba mahaifinki ba. Yana can za a kashe shi. Ah, mun gane. Gado kawai kike so ki saboda kin haifi ɗan ɓera a cikin gidan nan ko?
Haba Hauwa, me yake damun ki ne?
Kamar ya me yake damuna, ba kya ji abin da take faɗa? Babanmu in ya so yana can. Kar a kira su a waya mu ji halin da ake ciki, in ya so a kashe shi ba ta da asara.
Ni ba abin da nake nufi ba kenan. Ni fargaba na ma shine kada mu je ne mu kira su mu zo mu ja wani abun. Alhalin sun ce za su kira mu. Amma ni ba wani abu ba ne ya sa ba. Za su iya hana su dawowa gida.
Ƙarya kike yi munafuka. Wallahi ƙarya kike. Mun riga mun gane ki wallahi, wannan nuku-nukun da kike gado kike jira shi kike son kici.
Da Allah saurara mana da Allah, wayannan maganganun ai ba su da wani amfani. Za su dawo da mu baya ne. Ga halin da muke ciki, duk wannan bai dame ku ba kuma sai wasu maganganun banza da ba su da amfani.
Baba, yarinya ce mai rainin hankali. Kana ji fa wai za a kira mutanen nan wai kar a kira su saboda ba ta da mutunci.
Haba do Allah, alal aƙalla wato kuna ta dambarwa, mu kuma muna son mu fahimci yaya wani hali Alhaji yake ciki. Ba mu sani ba, amma kuna ta cece ku ce. A ainihin wannan bai dace ba.
Bi ma'ana Baba Magaji muna tare da kai, ka faɗi yadda za a yi mu bi.
Baba Magaji, ka yi haƙuri don Allah.
A'a, Hajiya, gaskiya kake sake hararata. Akan me nake dinga hararta ta wani ƴan mutum idanun naki? Ƙarya nake yi, ba gadon kuke jira ba ke da ita.
Wai Hauwa, me yake damun ki ne wai? Wai kina da lafiya kuwa?
Me yake damun ya ba gaskiya ba.
To idan kun ga dama kun saurara, yanzu tambayar da nake yi, ina sauran yaran?
Ni dai tunda Bazuka ya kawo ɗan kwambo, shi kenan ba mu sake ganin shi ba cikin gidan nan. Ya ɓace, ya yi fintinkau kamar wani mai laifi.
To ina shi ɗan ƙwamban? Tashi ka hau sama.
Na?
Eh.
Na?
Eh. Ni ne na ce su fito da kai daga inda suka tsare ka su kawo ka nan.
Na gode. Amma baba, ka san labarin me ya faru da ni a gidan nan? Waɗannan bayan Allah ɗaure ni suka ringa ƙudundune, wallahi goro ma ya fi ni shan iska.
Duk abin da suka yi maka, mahaifinka ne ya maka. Illa iyaka gyara a cikin maganar kawai, da mahaifinka da ni mu muka ba da umarni, amma ba mu ce a azabtar da kai ba. Cewa muka yi kawai a tsare ka kar ka je ko'ina.
Baba Magaji, kai ka sani halin wannan duka gidan nan ba wani bakon shi. Idan da ba mu ɗore shi ba haka zai zanzare ya gudu ya bar mu a cikin wahala. Shi ne ya sa Adama ya ce mu ɗore shi in zai yi barci. Saboda dare da nisa.
To amma in haka ne ka ji kunya. Wallahi ka zama munafiki. A ce da kai za a haɗa kai da bare dan ya auri 'yar gidan nan a zo a ringa ɗaure ni sai ka ce biri a cikin nan gida ana wulaƙanta ni. Ko? In baka manta ba shi Alhaji fa ya ce in ya dawo gidan nan fa gidan yari za a tura ni. Ko ka manta ne? Ya ba zan nemi hanyar gudu ba. Kuma kai ɗin ma ɓarawon ne, duk gidan nan ɓarayi ne. Wa ya fara sata a nan gidan? Burema ne ya fara kwashe kuɗin Alhaji. Kai ɗin da ni da kai da sauran 'yan uwana ba haɗa baki muka yi muka je wajen Obinna muka je muka saci kuɗin Alhajin ba, ko ba a yi ba? Kai ma ɓarawon ne.
Amma ban yi irin naka ba, munafiki. Yi shiru Bello.
Kai, ba duk gidan nan ne ɓarayi ba, duk 'ya'yan gidan nan ne ɓarayi. To kuma duk wannan ya isa, ba shi muke magana ba. Abin da ya sa na ce a fito da kai, yanzu muna cikin wani hali mawuyaci wanda ya shafe halin da kake ta surutun kana ciki.
To wane hali ne?
Abin da muke ji ne a nesa ya zo kusa. Masu satar mutane su yi garkuwa da su sun sace mahaifinka, yanzu yana wajensu. Don haka abin da nake so shine duk mutanen gidan nan maza da mata su bani haɗin kai domin a tsamo shi daga wannan masifa, kuma cikin waɗanda nake neman haɗin kan nasun har da kai.
Wai ban gane me kake nufi. Kana nufin masu garkuwa da mutane sun sace mahaifinmu? To ko kuma kuna ina?
Allah sarki. Kai Allah mai abin da ya ga zai iya, shi yake yin komai. Amma Allah ba zai wannan. Saboda Allah kuna zaune fi sabilillahi. Da ina nan wallahi ba su isa ba. Isa ɗaure nan da aka yi zama mun masifa.
Gana a station ɗin ma, gana a cikin station ɗin. Kai da hanyar da zan bi fa sai na bi na karɓi belin Rabi, barin gaya ma gaskiya. Kawai yau kai sanarwa ma da ita za ta yi wasa, za ta hau kan fulo. Sai an sa mata riyala, an sa mata katanga, har ƙugiya yau sai ta hau. A'a, ka gansu ma a gabana sun zo da kyatafkaye ne, ina zuwa da Allah. Ku ya za ku yi wannan shigar, haka ake yi? Ku da na ce muku ku yi shiga ta fita kunya saboda DPO nan mai makwarjini mu razana shi, ni yanzu mai haɗa ni da babban riga har da carbi a hannuna.
To me aibu a nan?
Ban gane me aibu ba. Sakarkaru kawai, ku da za ku shiga irin ta manya, babban riga yadda da an zo za a ce eh wayannan manya ne, a iyaye fa nake so ku tashi. Kun je kun yi wannan shigar.
Ok, na gane disguise kake so za mu yi. To mu koma kenan.
Ban gane ku koma ba, ku ina za ku koma? Dan Allah ku je cikin mota ta akwai kayan 'yan wasa ku canja.
Kafin mu sa zan iya shan kara ɗaya.
Ba kara ɗaya za ka sha ba, tabuka za ka sha. Ɗan shegiya da ba abin arziki da kai. Ka ce za ka sha sigari, salon mu shiga gurin DPO nan ya dinga jin mu muna kaurin sigari, ya ce mu mutanen banza ne, ba mutanen arziki ba ne ba.
Rabbana. Allahumma rabb. Allahumma rabb.
To kai Taska, kuka kake mana ko addu'an kake mana ne?
Alhaji ta ki zuwa ne addu'a. Na yi layin kawo ta ki kawo. Shi sa Malam yake cewa in daure in haddace addu'o'in nan da yake gaya ma, ashe kaga za su yi min rana. Wallahi ta ki zuwa ko ɗaya a ciki. Ko Allah ce kowace na dai riƙe rabbana.
To kai dan Allah daina, haba, gashi ina jin fitsari.
Ranka ya daɗe, Alhaji yana jin fitsari.
Hai.
Ban gane Alhaji yana jin fitsari ba. Ku fa daina yin hankalin ku ya fi da yawa fa. Yaushe na kwance shi ya je ya fitsarin? Har da za ka zo ka ce min wani Alhaji yana jin fitsari. Kai tsoho, wallahi ka ƙara cewa kana jin fitsari ko? Wallahi sai dai ka yi shi a nan. Allah kuwa, kuma in ka yi shi, wallahi sai dai ka shanye kayanka. Ha? A zo ƙuƙƙura wa mutane ido kake da na shege a rabon gado. Tashi ka je ka kai shi, ya je ya fitsari. Ka ji ko?
Amma Bindo, wannan za ka duba ka ce wai mu karɓi miliyan 20? Bindo, ka dubi agogon hannunsa fa, ka kuma dubi wayar da yake ɗagawa. Haba da Allah.
Audi, maganarka kuma haka ne. Nawa kake gani za mu ansa?
To wannan ban Audi babban kifi ne fa. Kana kallon doron wuyansa kamar bijimi, kalli tozonsa. Ya tara wuya.
Ƙwarai kuwa.
Audi? Waɗannan mutanen nawa kaga ya kamata su ba da? Ka ba da miliyan 30?
Haba mai gida. Babban kifi ne fa.
Gaskiya kana da ƙwaƙwalwa. Bindo? Miliyan nawa kaga ya kamata su ba da?
Wannan ai mai kuɗi ne. Miliyan 50.
Iyana da kai kenan, miliyan 50 ɗin banza. Ka yi babban kamu irin wannan kashe miliyan 50. Kaji. Waya hannunsa da take hannuna tun jiya. Mutane sun kira sun fi 100. Duka alhazawa. Daga sunan Alhaji wane sai sunan Alhaji wane. Sannan kashe miliyan 50.
Dube shi mana ka gani, ya fi shekara 80 ina tara kuɗi da gani.
Aradu.
Kai, da Allah ji mana. Da Allah ku zo da Allah mu yi magana kan Alhaji.
Waɗannan fa suna gani kamar har yanzu a gida suke.
A gyara musu zama.
Je mu koya masu hankali.
Na gode mai gida.
Kashe ne.
Na ce ba za a samu abinci ba ne ko a gurin ku?
Abinci kamar wani iri?
Ba abinci mai yawa ba, ɗan kaɗan dai a samu dai a ce an bashi ya ɗan sa a bakinsa.
Da safe wani irin abinci ya kai shi?
To ai kun gan shi ka ga dai da yake babban mutum.
Taska. Ya haka?
Alhaji ka bari a gaya musu gaskiya mana. Su san waye kai. An zo an zube mu cikin talakawa kuma sannan ba ka gaya musu.
Ka saki jikinka ka gaya mamu gaskiya, duk abin da ake so ka gaya mamu, ka ji? Ba komi.
Yawwa. To gaskiya dai da safe.
Yawwa.
Shi in so samu ne a ce an kawo masa wainar ƙwai mai rai da lafiya. Kuma bayan wainar ƙwan sai a zo da fura ta ji suga, amma Alhaji ma ya fi son zuma. A ce a zuba zuma sosai, to in ya sha wannan wallahi ta ishe shi.
To sai kuma me?
Na?
Eh, sai kuma me?
To na yanzu dai kenan. In kuma da rana kuke so a bayani, shi da rana dai gaskiya ya fi son a bashi farfesu. Farfesu a ce yajin miya mai kyau, sannan kuma hanta ta fi yawa a ciki.
To yana gama cin farfesunsa sai ya samu labal irin na Madina sai ya ɗan kora. Irin wanda ake kawo daga Makka ɗin nan sai ya kora. To in ya kora kwanciyarsa yake bacci. To da yayi baccinsa shi kenan. To ka ga nan kuma babu katifa sai ɗauri.
Sosai.
To da sai a bashi katifa ya kwanciyarsa, ni in ya so sai a ɗaure ni.
Gaskiya ne. A Audi?
Oga.
A je a samo mace irin namu wainan ko a kawo mace kamin a kawo irin wanda yake so irin nasu ko?
An gama.
Eh, Bindo?
Ya, ka gani ko Alhaji?
Kai waye gaya maka ana son a san ko ni wane ne ko kuma ga wani irin abincin da nake ci a nan? Kai irin wannan baki naka, bakin ka ɗin nan wallahi sai in yanka mutum.
Kai ne mai kuɗi a gurin nan da shi da kai da wannan bawan Allah. Kaga wancan talaka ne.
Rufe min baki, na ce ka rufe min baki. Aikin banza aikin wofi. Mutum sai surutu baki sai ka ce reza.
Za su fa kawo wainar. Za su kawo wainar har da zuman za su kawo, Alhaji, ka zuba ido ka gani. Eh, sun san ba ƙaramin mutum ba ne kai.
Bindo?
Ina jin ka.
Kai da kake cewa miliyan 50. Ka ji ko ai babban mutum ne, miliyan 500 sai an ba da aradu. Ka ji ko?
Na ji da kunne.
To, ka riƙa mai da hankali kana jin irin abubuwan da ke faruwa.
Ai bari in gaya ma, kamar rubuta akan allo murnar dawowar yar kunama, Rabi yar kunama. Ka rubuta Rabi yar kunama murnar dawowarta gidan wasan nan. Kuma sannan yau yaran nan kasa sa manyan kaya, 'yan matan nan su sa ɗamammun kaya domin manyan sojojin nan yau za su shigo gidan wasan nan nawa, kuma akwai kuɗi a hannunsu. A kawo canji da yawa, a canja canji, billahi lazi za a samu alheri yau. Saboda yau so nake a hau kowace ma za a sa ina wannan wacce bai da ake sawa mora wannan waƙar. To in an sa ɓarin kuɗi sojojin nan suke yi, 'yan sandan nan duk suna zuwa gidan nan. Wallahi tallahi ka gane zanna, zanna ma yana zuwa, zai zo. Eh. Mai shanawa, zan kira ka. Kai, me yasa kake son kunyata ni ne? Yanzu shine za ka yi shigar magana jari, ka yi shigar manyan maroka? Kai da na ce mu yi shigar da za mu razana DPO nan ya ba mu beli, yanzu ka yi wannan shigar salon ina shiga ya kalle ni ya kare mun kallo. A matsayin mutumin banza maroka, ya ce mun mutumin banza iska? What do you mean? For what reason? Without you take reason on affairs. How many books are there? There, how many books are there? What do you mean?
Wa ya gaya ma ni ne? Ga wanda ya sa ne shigar nan, shi za a gaya, ya gaya masa.
Ni na sa shi ya ɗaura rawanin saboda da na kalli wannan ɗan farin dan ɗin nashi ya yi kama da limami. Limamin unguwarmu da yake ba da sallah, kaga an mun je zai fi an fita shi a iyaye.
Sani ne na yadda da kwakwalwarka, na yadda da kanka domin kanka yana ja. Wani lokaci in dai ka buga min lissafi in na baje sai in ga gaskiya ne. Dan da za ka yi wuri za ka ci abinci wallahi, kamar yadda mahaifinka ya sana'a wuri Allah. Ku zo mu je gurin DPO, ku zo mu je gurin DPO. Saura ka sa turare?
Na taɓo ne na ɗan goga shi.
Dan na san ka je ka sha ƙarza kuma ba kai mata mis ba ɗan iska. Sai ka je ka zuba ƙarza ba mis duk ka haɗa ni rigima da mutane. Assalamu alaikum, sannan mu dai, sannan mu dai, ran kai dai, sannan mu dai.
Kai.
Kai, Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya maka sifi ran kai dai.
Ya isa, ya isa.
Yawa.
Ba su gaya ma muna da mutane a ofis ɗin ba ne?
A ran kai dai, ai abin ne wai muke yin shi a gaggauce, kuma ka san jiya kai ka ce mana mu zo, to ba na son mu yi mu ƙara wani laifin ba mu zo da wuri ba, shi isa muka shigo a gaggauce ran kai daɗe. Yanzu dai ran kai ɗe a taimaka a sallame mu a ba mu belin Rabi. Wallahi tallahi ran kai ɗe, wannan bawan Allah matsiyacin nan da kake gani haike mata yi, sai da ya yaga mata riga ta gaba ya bi ta har cikin ɗaki. Garin irin wannan kirikici ɗin ita kuma ta yi ƙoƙari ta kare kanta. Kuma ka san ran kai ɗe ai ko a addini kare kai da kake gani ai har lada sai a rubuta mutum in wani zai kashe shi ya so ya kare kansa ya bashi lada. Is a friend of offense for your find of melt.
Kariya.
Self defense.
Kariya, self defense, self defense, yes. Wallahi working, yes, working sir.
Kwalba fa ta ɗauka ta rotse masa kai fa.
Ran kai ɗe kwalba, ran kai ɗe shi fa attempting yayi na rape.
Kuma ka kalli yadda abin ya faru a dokar ƙasa. Kai, kwanan nan ma ina jin labari a majalisar dattawa an ce za a mai da shi ma hukuncin kisa ne yanzu, ba ma ɗaurin rai da rai ba ne raping. To abin da ya ma hukuncin kisa ne a kansa.
To, shikenan, ko ma dai me ya mata, gobe ku zo sai a tattara sai mu tafi kotu.
A haram ranka dai, ba magana zuwa kotu ranka dai. Dan Allah kawai dai a jawa Rabi kunne, kaga ta ma yafe. Rabi ta ma yafe wannan kes ɗin, a ja mata kunne ko ba gaskiya ba. Eh.
Wayannan fa?
Tunda muka shigo ma na so maka bayanin su. Shi wannan da kake gani ai dan uwan mahaifiyar ne, mahaifiyar ce ta saki nono ya carab ya kama shi. Wannan shi ma dan uwan
Mahaifi ga mahaifi.
Mahaifi, eh, wannan shi ma dan uwan mahaifinta ne, shi kuma kusan kawunai ne. Ka san ranka yanzu in ma aurar da ita za a yi, wa'annan su za su aurar da ita, domin just a family friend, a of clear but your marriage.
Ya isa haka. In ka sake magana kai ma sai an zo belinka nan. Ni za ku raina hankali? Wannan ba Bello Wanzami ba ne?
Wanne?
Wannan. Wancan ba ɗan gidan Yelo ba ne? Kai nake tambaya.
Ranka ɗe, dan Allah dan Annabi tuba muke, ai haƙuri a sasanta abin nan, dan Allah a ba mu belin nan nata. Wato ranka ɗe, wallahi yarinyar nan ita ce jarin gidan nan. Ranka ɗe, in takaita maka zance, wallahi idan aka sa wa yarinyar nan ƙugiya ko tsimayi, CP da kansa in ka ga sufuri ɗin da yake wa yarinyar nan, musamman a sa mata katanga, CP yana son katanga a gidan wasan. Wallahi in aka sa mata katanga, idan ya taso duk kuɗin da aka yi free baby is a pin of like to spray informant.
Shi wannan da ka bawa gambari ya sa, ai mai ƙwacen waya ne. Na gane shi. To bari in gaya ma. Kun mai da 'yan sanda sakarkaru? Shi ne ka shigo haka, gashi ka shigo da kamalarka da komai. Amma mutumin banza ne kai. Shi ne ka je ka sa musu kaya, ka canja musu kaya, kuka zo nan kake nema kai wasa da hankalina. Ina kallon ku ta CCTV fa. Ba abin da ban gani ba. Sai na zama muku kyankyaso ɓata miya dan ba za ku fita. Kai, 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 ina za ka?
Bala sauri sauri. Ban gane ku fita ba, to ku fita ku banna a ciki kenan kamar yaya? Na ga wanda zai ba ku makari wallahi. Allah wallahi. Don manyan kayan nan da na zuba muku sai ku gudu da su kenan, ni ku banna a ciki. In za a yi daɓe da su ake diramar daɓe. Wannan da kuke gani duk tare muke, ubana ne, mahaifina ne, da mahaifina da shi haka suke. Tare suke. Barin gaya maka, uba matsayin uba yake a gurina. Is my father.
To shikenan, yanzu ku jira ku je, zan zo. Za mu ga yadda za a ba da belin nata.
To shikenan. A'a, Harɗo.
Bazuka.
Wai kai ne a nan, lafiya dai ko?
Abin da ya kawo ka shi ya kawo mu.
Kai, Allah ya taimake ka, ka gode wa Allah, wallahi dattijo ne kai na gaske. Duk mutumin da na gani da irin waɗannan mutanen ba ƙaramin mutumin kirki ba ne, mutumin arziki. Da ana samun shugabanni a Fulani irin su Harɗo, wallahi da an zauna lafiya, babu abin da zai faru. Harɗo da kake gani ba a haɗa kai da shi a yi zalunci ko son zuciya ko ƙarya ko yaudara. Harɗo ba azzalumi ba ne, kuma ba a haɗa kai da shi a cuci mutane. Mutumin kirki ne, yana son zaman lafiya a duniya. Harɗo, ku yi haƙuri. Dan na san ku mutanen arziki ne, masu son zaman lafiya ne. Ba a gane mai laifi a cikin ku, ba a rarrabe wanda ya yi laifi.
To mu ma yanzu ba gashi akan ɗan tsito sai fitina muka faɗa ba. Ana ta wahalar da mu.
Kaji, kaji ranka ya ko? Kaji, mutum ɗaya sai yi laifi a cikinsu, ko mutum biyu ko mutum uku, sai a je a tashi riga sama da 200. Ba a rarrabe mai laifi da wanda bai laifi ba. Bayan Allah nan mutanen kirki ne. Min ma mi warti. Min ma mi warti.
To yanzu tun da kai ka fahimci cewa ga yanda abin yake, sai in bar ku ku solving ɗin case ɗin.
A'a, ya za a bar min kes ranka ya daɗe? Wallahi ba haka ba ne ba. Wallahi ba haka ba ne ranka ya daɗe. Harɗo dai mutumin kirki ne, mutumin arziki ne wallahi.
Shikenan, ku je waje gaba ɗaya. Ku jira ni.
To shikenan. A'a, Harɗo manya. Allah sarki. Wato Harɗo, ai mutuniyarka ta tatsan mini nono.
Gidan Badamasi.
Al'isan cibiya ce ta ba da magani, Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
Alhamdulillah rabbil alamin, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma sarkin maganin ƙasar Hausa na jihar Yobe. To alhamdulillahi, a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan, cibiya ce wadda ta ƙware kan ba da ingantattun magunguna, sannan ta ƙware akan bincike akan kowace irin rashin lafiya. A yau za mu muku bayani akan matsalolin da suke faruwa na sanyin mara. Sanyin mara wata cuta ce wadda take addabar al'umma a wannan zamani, wadda ta zama tamkar ruwan dare, wadda za ga yana sanyawa mata fitan farin ruwa, ƙaiƙayi ko kuma rashin ni'ima ko jin zafi lokacin kwanciya. Sannan wannan cibiya ta mun tanadi ingantaccen maganin ƙarin kuzari ga maza da kuma ƙarin ni'ima ga mata. Sannan muna da ingantaccen maganin iska. Duk mai fama da matsala ta iska, ma'ana jinnal ashik ne ko bakin aljani, wadda za ga iya sanya wa mace yawan fushi, yawan ciwon kai da kuma yawan samun saɓani tsakaninta da mai gidanta, wadda za ka ga in suna tare kullum yawan faɗa da yawan fushi, amma in lokacin da ba su tare ne za ka ga kowa hankalinsa kwance kuma suna marmarin juna. Sannan a wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen maganin hepatitis B. Sannan a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan mun tana da ingantaccen maganin ciwon suga. Duk mai fama da matsala ta ciwon suga, a kowace ƙasa yake, a kowanne gari yake, zai iya samun ingantaccen magani a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan, wadda insha Allah zai samu waraka kuma zai samu lafiya da izinin Allah. In dai kun zo, za ku samu ingantaccen magani akan kowace irin rashin lafiya. Mun tare da ingantaccen magunguna kala-kala. Wannan shine ingantaccen maganin mu na sanyi. Wannan shine ingantaccen maganin mu na zafi, ma'ana hemorrhoid, ma'ana basir kenan. Sannan muna da ingantaccen magunguna kala daban-daban. Wannan shine ingantaccen maganin mu na ciwon jinnu, ma'ana jinnul ashik, da dukkanin nau'ikan da ya shafi matsalolin jinnu. A cibiyar mu ta Al-Ihsan muna da ingantaccen magunguna da dama, wadda insha Allah in dai kun zo wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen magungunan da suka dace da lafiyar ku.
Al'isan cibiya ce ta ba da magani, Islamic traditional mun zaga ko'ina.
Haske maganin duhu.
A yanzu haka gwamnati ta samar da ayyukan hasken wutar lantarki har sama da 400 a sassa daban-daban na jihar Yobe.
Kama daga kusurwar ƙananan hukumomin Gujba da Gulani, Fika zuwa Fatasko, Gaidam zuwa Yusufari, Guru har zuwa Macina, babu inda hasken wutar lantarki bai karaɗe ba.
Kuma wannan ƙoƙari ne na gwamna Mai Mala na ganin ya samar da ayyukan yi da faranta ran al'umma.
Shi yasa ya haɗe ƙaramar hukumar Gulani da yankunanta da wutar lantarki ta ƙasa.
Wanda sama da shekara 30 ba su taɓa ganin hasken wutar lantarki ta ƙasa ba sai zuwa Mai Mala Buni.
A samar wa al'umma mafita da ayyukan yi, Mai Mala Buni ya samar da sababbin kasuwannin zamani har guda biyar a manyan garuruwan jihar Yobe.
Kasuwannin zamani ne da aka yi su a manyan garuruwan jihar Yobe.
Garuruwan da suka hada da Gashuwa, Damaturu, Gaidam.
Sai kuma Galda, Buniyadi da kuma Yunusari.
Guru, Potiskum, kuma tuni an fara cin kasuwannin Gashuwa da Guru. Gwamna Mai Mala Buni ya farfado da kamfanin da ke sarrafa roba da suke yin buhunhuna da ledoji.
Tun an yi nisa wajen farfado da kamfanin takin zamani da ke Gujiba da kuma kamfanin aluminium da ke garin Potiskum.
Sannan an samar da kamfanin sarrafa riɗi a garuruwan Macina, Guru, Potiskum da Damaturu.
Yanzu dai jira ya ƙare. Gwamnatin Mai Mala ta kammala sabon filin jirgin sama da yake nan garin Damaturu,
wadda ake wa lakabi da Muhammadu Buhari International Cargo Airport.
A ɓangaren tallafi da kyautatawa al'umma, gwamnatin Mai Mala ta yi gagarumin tallafin motoci ga direbobin haya, ta raba keke napep, ta raba kwamfutoci, ta raba shanun noma, garman noma da kuma kalkabeta.
Gwamna Mai Mala Buni ya raba kekunan ɗinki ga maza da mata, sannan kuma ya raba kekunan guragu ga masu buƙata ta musamman.
Gwamnati ta taimaka masu kiwon shanu da masu kiwon kaji, sannan ta raba naira 50,000 50,000 ga mutane 3,560 ga dukkanin mazaɓin da ke jihar.
Gwamnati ta yi tallafin 20,000 20,000 ga matasa 4,800 marasa aikin yi, sannan ta horar da matasa guda 85 don koya musu takalma da ba su kayan aiki.
Gwamnatin Mai Mala ta raba firij ga mata masu sana'ar kayan sanyi.
Sannan kuma ta raba risho ɗin gashin kifi, sannan kuma da kayan haɗin kifin ga 'yan uwa mata.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan. Ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data muni na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Masu magana suka ce akushi da rufi na sarki ne, tuwon girma miyan sanama. Ina masu bikin aure ko suna ko bukukuwan alfarma. First Class Refreshment ne zai fitar da kukunya da haɗaɗɗen abincinsa na ƙwalam da maƙulashi da suka haɗa da gurasa mai laushi, kilishi mai manɗo, da faudati da iced tea masu watsakarwa tare da kantin riɗi da ƙuliƙulin zamani da dambun nama mai laushi a bakin bawa. Duk saboda biki na musamman masu capacity. Idan taro ya ci ya watse lafiya, kayan makulashen da kuka yi oda daga First Class Refreshment za su riski bakinku a matsayin kyautar girma a duk inda suke a faɗin duniya cikin aminci a fakeji na musamman wanda aka yi su don baƙi masu capacity da ɗimbin daraja, kama daga kan sarakuna da attajirai da kuma shugabannin al'umma. Mashahuran mutane a ƙasar nan sun shaida da ɗanɗanon kayanmu masu daraja. Nemi First Class Refreshment don wadatar da baƙinka na kusa da na nesa, da kuma aikawa na nesa nasu ƙunshin kayan maƙulashen har ƙofar gidansu a cikin mazubi na musamman. First Class Refreshment masu abincin alfarma don masu capacity da ɗimbin daraja.
A jami'ar Iconic za ka iya samun digirin farko ko na masters ta hanyar karatun nesa da open learning daga gidanka, wurin aikinka ko kuma wurin kasuwancinka. Kamar yadda na samu damar yin wasu kusa-kusai daga jin daɗin gidana.
Matasa masu yawa da ke da karatun sakandare suna shiga jami'ar Iconic kuma suna samun damar yin amfani da sauran lokacinsu. Wannan jami'a ce inda kowa daga matasa, manya har da tsofaffi za su iya yin karatu saboda sauƙinsa, arha, inganci kuma mafi muhimmanci tana da amincewa daga hukumar jami'o'in ƙasa NUC. Sauƙin karatun ya kai inda har za a yi kashi 70 daga gida ko ma daga duk inda kake a faɗin duniya. Sannan sauran kashi 30 ɗin a samu a ɗaya daga cikin tanadaddun cibiyoyin mafi kusa da ku. Iconic tana bin digiri na musamman kamar na nursing, health information management, public health, computer and information technology da sauransu.
Ziyarci shafinmu domin gano fannonin iliminmu na digiri farko da masters ko ka fara karatunka yanzu yanzu.
Garin daɗi na nesa, yanzu nesa ta zo kusa.
BO9 Data.
BO9 Data.
BO9 Data, komai zai zo maka cikin sauƙi.
Ina muku lale marhaba, albishir tare da gabatowar BO9 Data.
Takensu shine nagarta da sauƙin sarrafawa.
Za ku iya sauke manhajar BO9 Data a Play Store da kuma App Store. Da BO9 Data za ku iya yin subscription, biyan NEPA bill da kuma examination fee. BO9 Data, nagarta ga kuma sauƙin sarrafawa.
Ina 'yan online business, ina 'yan TikTok, ina 'yan Instagram, ina 'yan crypto, ga dama nan ta samu. Ku yi amfani da BO9 Data.
BO9 Data, data ce da ta sha bamban da irin sauran datar da ku saba amfani da shi.
BO9 Data suna da ƙwararrun ma'aikata domin kula da customers har na tsawon awa 24.
Ina amfani da BO9 Data, don haka kuma ku yi amfani da BO9 Data domin nagarta da kuma sauƙin sarrafawa.
BO9 Data.
Gidan Badamasi.
Azima, Wayannan mutanen yaushe suka faɗi lokacin da za a kira su?
Na? Ai ba su ba da lokaci ba, sun ce dai kawai za su kira ni.
To gashi zama ya zama, kuma har yanzu ba su kira ba. Gashi har 11 ta ɗan wuce ma.
Salamu alaikum.
Wane ne mai sallama nan?
Waye banda Adahama, baba?
Ke na Allah malama saurara. Adahama dole a je yayi sallama. Matar na cikin gidan nan dole a je yayi sallama. Kuma ya sami gindin zama a gidan nan da ko kuna so ko ba kwa so.
Menene?
Na gan ku jugun-jugun kuma na ji can ɗin ne shiru.
To so kake mai ta ihu?
Ah, mitin kuke yi?
To kaga, in wani abu ka zo za ka faɗa, faɗi kawai.
Eh, maganar dai ce na shiru dai kawai da na ji shiru ɗin.
Wannan bumburbawan cikin ai yunwa ce.
Ke Zuli! Kar mu zo nan da ke. Tun muna shaida arziki da ke. Ke kike jin yunwa domin namiji na ba yunwa yake ji ba. Ana
Aha, aha, gaskiya ta fi ki gaskiya. Alkur'ani jina nake wani iri ciki na zai yi. Alkur'an gaskiya ne Zuli.
Da Allah ka yi haƙuri ka koma waje.
Eh?
Adama.
Hajiya.
Ka yi haƙuri ka tafi waje. Idan an gama za a kawo maka har inda kake kaji.
Allah ya saka miki da alheri don mai miki ruwa da kankara. Don Allah ya kai ki Makka da Madina.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wayata a dawo min da wayata. Tana hannun Adahama ko wannan Zaidu a ban wayata kawai.
Wayarsa ba ta hannuna, Alkur'an wayarsa ba ta hannuna.
Zaidu, a wajen wa wayarsa take?
Tana hannuna ne.
To kawo a bashi.
A'a, Baba Magaji. Wato kaga a ba wannan waya kamar cinna wuta ne wato a ainihin karmami. To annatin da zai yi da waya wato ba zai musulci ba. Ko ba haka ba ne inde?
Baba, wannan a bar shi da waya. Ai, yanda ka san secret society gidan nan za kama da wuta.
Sai ka ce taku? Au to, kun haɗe kai kenan kuna min bikici a waya ko kuna jin sirrin wayata ko? To kanku za ta ƙare munafukai.
Yawwa, ɗaga Azima, ki sa ta hands free, kowa ya ji.
Hello, salamu alaikum.
Hello, ɗan tsito kidnapping ke magana, kina ji na?
Eh, muna jin ka.
Na gaya maki Alhaji Gurgu mai gidanku yana hannunmu. Kwanakin da ya rage maki a duniya yanzu ɗan kaɗan ne idan ba ku ba da kuɗin da muka she ku ba da ba a radu.
To, wannan da ta ɗau wayar, ‘yarsa ce kuma ƙaramar yarinya ce. Saboda haka yanzu ni ne wakilinsa, ni za mu yi magana da kai.
Oh, Allah sarki, a ce yarinya she? To ta koma gefe kai namiji mu yi magana da kai.
Dama a gefen take, mu ci gaba kawai da magana.
Da farko dai muna buƙatan katon Indomie guda uku. Sai katon madara ta ruwa amma fa katon guda.
Sai ka ji wani mai shayi, ku ji fa.
To, muna saurare.
Sai ƙwan kaji na gidan gona, shi ma a saka shi a kwali kiret uku kada su face fa.
A to sai ku nemi auduga, kawai ku zuba.
To muna ji, faɗi sauran buƙatun.
Sai kwali sigari guda shida. Sannan da zuma galan guda, kuma a kawo jarka na man fetur mai lita 50 guda biyu. Zuma za a riƙa dama ma Alhaji Gurgu fura da shi za a riƙa sha.
Kai?
Kai, dan ubanka an ce maka wasa muka zo yi, wannan somin taɓi ne, don haka nan bayan wannan sai kun haɗa da miliyan 300.
Kai, kai, kana ji na? Nawa kace?
Miliyan 300 na sha, buɗe kunninka da kyau ka ji.
Na kana uwarka ne miliyan 300 da uwarka. Hada wani miliyan zan barar da shi. Ba abokin wasan ka ba ne, kai. Ni fa sadda na iskancin ne kiyaye ni wallahi.
Wane ne nake jin yana zagi na? Na ji kamar fa an yi zagi.
Eh, zagin ne ko maimaita. Da ni Magaji da wuri. Kai, ni fa na zauna yan fashin da suka fi ka fashi.
Na shiga uku yaya.
Kana wani ta magana wani dan tsako kace ko dan shamuwa ko menene?
Kai mare mutunci, ɗan tsinta nake, kai hankali, ina tsammanin kai ɗan ne ko?
Babban ɗansa ma.
Tunda na fahimci cewa ba ƙaunar mahaifinka kake ba, bari mu harbe shi kurin, kowa ya huta.
Sha sha sha. Da Allah ka yi haƙuri da Allah, wannan yaro ne ba shi da hankali.
Aka bari ni da ci kurin in harbe shi ya mutu kowa ya huta, dama bai ci mana abinci da yawa ba. Biredi ya shi sala biyu, kima tsakanina da ku Allah ya isa.
Ƙarya ce ba.
Wallahi barazana ce.
Baba Magaji, wato kaga shi wannan idan aka bar shi yana irin wannan tu'annati, wato zai ja yadda za a yi a kashe mahaifinmu ne.
Dalla gafara, dakata mahaukaci. Kai duk baka san ina Baba Dauri. Wallahi tallahi ba za su kashe Alhaji ba. Ni fa da na zauna da 'yan fashe su Anini su wane ne. Dan na sanya wannan abin yake. Barazana ce kawai ta a kai musu kuɗi. Idan za su kashe Alhaji ba bindige shi za su yi ba daga kama shi.
Yaya ɗan ƙwambo, haka suka gaya maka cewa ba za su kashe Sweet ba? Duk wannan maganganun da ka gaya musu.
Haba yayi ɗan ƙwambo, wannan abin da kake wallahi duk rashin imani ne, kawai so kake a kashe baba.
Dalla gafara. Wallahi duk ƙarya suke yi. Da za su kashe shi wallahi ba za su kira ku a waya ba, da tuni ya tafi barzahu. Ni da na zauna da su Anini su Rambo. Anini fa wannan da ba ku san shi ba. Cikin bindigu nake kwana, wani lokaci ma har in tada kai da tarin harsashi a buhu a Legas. Ƙarƙashin gadar nan ta Ijora shekara da yawa. Da ba magana kuɗi da ya mutu. Amma tunda suna son kuɗi lallaɓawa suke su karɓi kuɗi, to ba su ma in sun karɓi kuɗin suna iya kashe shi, wannan na san da haka.
Ina bayan ka yayi ɗan ƙwambo, saboda wallahi da kashe shi za su da tuntuni sun kashe shi. Za ma iya kai musu kuɗin su kashe shi.
A'a, su ne wannan ba su gane abin da ake nufi ba. Da yake ke ƴar uwata ce ƴar bariki, ai kin ga kin gane me ake nufi ko?
Ya bariki.
Ke, Ina za ki?
Ina baba. Zan je in kira ya Tani ne.
Ta dawo ƙasar ne?
A'a, ba ta dawo ba.
To me za a yi?
Zan faɗa mata abin da ke faruwa ne baba.
Duk wannan abin dama ba wanda a cikinku ba wanda ya gaya mata?
Eh.
To maganganun banza da kuke a waya duk bai ba ku dama ku sanar da ita halin da ake ciki ba? Je ki.
To abin fa ya ƙara girmama. Ƙasan ƙasa na ma ana bankaɗe ni ana haɗa ni ƙwauri, ina ga wa'yancan. A bani wayata da Allah, a ban wayata.
Zaidu, ba shi.
A'a baba, a dai ɗan wato ainihin saurara.
Kai, ka ɗauko min wayata a saurara. Me za a saurara?
A bari ya wato ainihin ƙara natsuwa tukuna.
Kaga?
Aradu za a sha fama da yaran Alhaji.
Na fahimci haka. Alhaji, yaranka ba sa son ka.
Ba fa ba sa ƙaunar sa mai. Shi wannan wanda yake wannan ƙoƙarin yi magana din mahaukaci ne, bai ƙaunar mahaifin nasa. A ƙa'ida ma shi ba ma ya tare da mahaifin nasa. Amma su kaga wayannan da kake ɗan jijjiyo muryar su duk suna ƙauna Alhaji, za a iya tura duk abin da kuke buƙata. Kar ku yanke ƙauna a gare mu.
To, in ma suna son shi, zuwa an jima za mu gani. Haka bin da.
Ƙwarai ko.
To amma kai na ji kuna ta magana Alhaji a turo da kuɗinsa a sake shi, ni ban ji kuna za a sake ni.
Wa ke maganan ka? Ka gyara, camiya. A inda an gama da magana Alhaji kai ko miliyan 30 aka ba mu sai mu sake ka. Aradu idan ba a ba mu ko kwabo ba, kace ka za mu yi, mu jefa kya inda warin ka ma ba za mu ji ba, tsuntsaye su cinye ka.
Kai za a kashe ni. Ka ce musu za ka biya kuɗi da ɗan Allah su
Kai me kake so in yi? Ina ce ka ga ai illar yawan surutu. Ai ka gani?
Wallahi da zuciya ɗaya nake wannan magana, ni ina yi ne saboda mu samu a yi maka kyakkyawan kula a gurin.
To sai kai tai, sai kai tai, gaya musu.
Ce musu za ka biya ni mana dan Allah ka rage da
Gaya musu na
Yaushe uwata ta rasu, yaushe za a kashe ni? Wannan busasshen biredin fa.
Naku ne, shi za ku yi ta ci daga yau har gobe. Idan kuma sun amince za mu canja muku abinci. In ba su amince ba, to za ku ta cin wannan ne daga nan ku kanjame har ku tafi lahira a banza.
Allah ga biredi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa yau Alhaji ne yake cin biredi busasshe.
Indo? Mutanen nan daga wayan da na yi da su, na fahimci yana da ‘ya'ya da yawa, sai mun ɗauki mataki na gaba.
Ƙwarai kuwa, ai da ka gani 'ya'yan dangi ne.
Sosai kuwa.
Tunda kunne na ji mutum wajen uku suna magana.
Ka ji ko lallai.
A aika masu da saƙo. Hai, ina kake? Zo ka mai da su. Ne mana kukan banza. Ya sha maku mota sai muke ji malaiku ma mu kuka. Zo ka tafi da su kagi.
Anti Tani, wallahi ba mu sani ba, mu ma yanzu ake faɗa mana.
Dan me aka bar shi yayi magana da su? Shi idan an kashe shi ina ruwansa?
Wallahi ya Tani, da farko mun ɗauka abin kaman wasa, sai yanzu muka tabbatar. Ya Tani, kin ga abin da ya ɗan Kwamba yake so ya jawo mana ko? Yana so mu rasa babanmu.
Inna lillahi, wace irin masifa ce wannan? Ki faɗa wa Baba Magaji. Kai ya ƙara bari ya tsaya a gurin idan sun ƙara kira.
Shikenan, Allah ya saki lafiya.
To yanzu dai ko kuna so ko ba kwa so, ku ɗin nan ku ne za ku jagoranci duk abin da za a yi na kai kawo don a fito da Alhaji daga wannan mawuyacin hali da yake ciki.
Baba, in maganganun da aka yi bai sa aka kashe shi ba ba?
Ki daina wani zagaye-zagaye. Wannan magana da nake faɗa fa Alhaji yana nan da ransa. Kuma kuna nan za ku je sun kira waya.
Allah Ubangiji ya tabbatar da haka.
Abin da ya sa na sallami sauran, na ware ku. Ku yanzu ku huɗun nan ku ne gidan nan. Wayannan biyu matansa ne. Ku kuma 'ya'yansa ne, ku ne mafiya girma. Kai kai ne babba duk gidan gaba ɗaya mata da maza. Ke kuma a mata ke ce babba. In har kuka sake wayannan mutane suka halaka Alhaji, to babu shakka inuwar da kuke ƙarƙashinta za ta goce, za ku shigo ranar tuƙui. Na san a cikinku nan gaba ɗaya wataƙila Hajiya ce kawai zan ware a sashe ɗaya. Ba wanda ya taɓa ɗanɗana mutuwar mahaifa ko mutuwar miji. To bala'i ne ba ƙarami ba, sai ya samu mutum sannan yake gane haƙiƙar yadda abin yake.
Kai ka ji tsohon nan. Wai bai san iyayen mata sun rasu ba ne? Ba sa raye? Ko kikin tsufa ne ba kama shi ne?
Idan kuma kun gaji da shi, to shi kenan ku bari su kashe shi. Ni dai Allah ya gani duk abin da zan iya yi a matsayin zumunci na tsakanina da shi na yi. Wannan ya rage naku.
Baba kaga, mu fa gaskiya ba mu fa gane me kake nufi ba. Kana ta ba da magana a baibai. Ba mu fa gane yaren maganar da kake yi ba gaskiya.
Magana dai da na faɗa ba yare na yi ba. Yaren da kuke ji shi nake ji kuma da shi na faɗa. To kuma dai kai tsaye da ku nake, musamman ku guda biyun nan. Ku ne gidan a matsayinku na 'ya'ya, su kuma su ne gidan a matsayinsu na matansa. Amma fa idan har ba za ku iya ba da haɗin kan da mutumin nan zai fito daga bala'in da yake ciki ba, to kuma kun gama asara a duniya, kuma mutane duk mai hankali a garin nan ba zai kalle ku da mutunci ba.
Ai to, duk lalacewar tsohon wani tsohon ka dai ai ba tsohon wani ba ne ko? Maganar nan da ne ku jira, wallahi za su biyo, za su sake kira.
Baba, ni ina ganin gaskiya a maganar jagorancin fito da Sweet, gaskiya kai ya kamata ka jagorance mu, saboda kaf gidan nan duk wasu manyan da aka tara ba su da amfani, ba abin da za su iya yi akan wannan abin. Shirme kawai za a zo ana yi. Ƙarshen ta aje a kashe shi a banza da wofi.
Ina sane da abin da kika faɗa, na faɗi hakan. Ni har yanzu a cikin jagorancin ku nake, don yanzu ai ni ne yanzu na waro ku. Jagoranci ne. Kuma a kan yadda za a yi a fito da Alhaji daga wannan halin, ni kan sai dai a mutu. Daga gare ku ne kawai. Abin da ya rage yanzu, idan kun gaji da shi, ku bari su kashe shi. Wannan ya rage naku.
Baba, kaga dai hamma nake yi. Ina ganin idan na ce ina jin yunwa, ban yi laifi ba ko?
Babu laifi idan kika ce kina jin yunwa. Ai duk nan muna jin yunwar, amma ba ki min laifi ba tunda ana tattaunawa ne akan matsalar ya mahaifinki zai fito. Duk da wannan muhimmancin maganar, ba ki laifi ba in kika ji yunwa. Amma fa da ke da sauran duk ku sani yanzu da ɗayan ku aka kama Alhaji ba zai iya cin abinci ba. Na tabbatar.
Ai ko bai ci abinci ba ko ya sha fura.
To baba, ka san gaibu dai?
Gaibu ne ba waye ban sani ba da ni da Alhajin da ku.
In ka ga tafiya ta ne.
Zan je in sha iska. Zan je in sha iska.
Duba gani ko sun gama.
Zauna.
Abun hawa-hawa ne. Na tato ku ku huɗu, yanzu sun tafi saura ke. Ke kika fi kowa muhimmanci a gidan nan a yanzu, a cikin huɗun. Na lura idan muka zo zama a kan matsaloli daban-daban, mutane magulmata suna zuwa su laɓe su shigo nan da niyyar yin wani abu wanda ba shi ya kawo su ba. To wannan fa sirri ne, kuma ku ya kamata ku riƙe wannan sirrin fiye da ni. Saboda haka wancan falon da in muka yi baƙi da Alhaji muke zama da su, na ga tarkace fal a ciki. A je a kwashe tarkacen nan duk inda za a zuba su a zuba, a share gurin a gyara shi. Mu ringa zama a can saboda a samu sirri. Mutane su daina shigowa 'yan gulma. In sun shigo sun yi gulma fa ku za su fi cutarwa.
Insha Allahu baba, yanzu ana gama cin abinci zan sa a gyara in Allah ya yarda.
Halo? Na gwaggo.
Ya Haji, ko me ya faru ne? Na yi ta kiranka kuma na ji.
Ka yi haƙuri, wallahi abubuwa ne hira suka zo ƙarshe, kawai sai suka ta rikirkice min. Na gwaggo, na fa sami ‘yanci, ga ni garau, yanzu yawo nake a cikin gidan ubana ba wani mai takura min. Kana ina?
Gani a cikin hotel, ina Kaduna fa.
Yawwa, ka yi kyan kai. Idan an jima ka taso gaban ka gaɗi, ka taho gida kawai mu haɗu da kai.
Ya Haji, kar fa su biyo ni fa su kama ni.
Kai da Allah kada ka ji komai, kawai ka taho ‘yanci ya gama samuwa. A'a.
Ka sake ɗaukar wasu kuɗin ne kuma?
Kai dalla saurara mahaukaci. Yanzu dai dukiyar da aka karɓe a hannuna ɗin, shi tsoho ya tattara ya ƙanƙame, ya hana mu jin daɗi. To yanzu yana can a hannun 'yan kidnapping sun kama shi.
Allah da gaske?
Ya, kila ma sun kashe shi. Dan Allah kai dai ka zo, in ka zo za mu yi lissafin duk wani abu da ka sani za a yi.
Wai yanzu dan Allah dan Annabi Hauwa, haka za mu dinga zama dan Allah a gidan nan da uwan yunwa sai yunwa babu abinci? Ni wallahi ko a kurkuku wallahi ni ba a taɓa yi mun horon yunwa ba.
Kaka Adhama, me haka ne? Ba wanda ya san na shigo da kai gurin nan. Kai ba ka da magana kullum kullum sai dai magana abinci abinci. To kaga ni yar magana nake so mu yi da kai ta sirri ƴar kaɗan in ya so ka koma.
Waye taɓa ki? A cikin gidan akwai wanda ya miki rashin mutunci ne? Idan ba ni, kai ni ba kai, idan ban iya cin mutuncin mutum kowaye shi a kanki, idan ban ci zarafinsa ba Allah ya tsina.
Ya isa da Allah da Annabi. Kai me yasa kake yin haka ne? Kai ba dama a jawo ka ce za a sirri da kai.
To ba taɓa ki suka yi ba.
Kaga da Allah ni zo mu shiga ciki. Zo mu shiga ciki, mu shiga wancan ɓangaren sai mu tunda kai ba za a yi sirri da kai ba. Yauwa Adhama. Abin da yasa na kira ka nan, na san dai baka san abin da ke faruwa ba a gidan nan ba ko?
A na sani mana. Ba babar Taska ce ta mutu ba sa'ad da suka tafi duba ki?
Kai da Allah dakata. Baba ne kidnappers suka kama shi.
Wani baba?
Baba namu Alhaji, in ba sa aka yi ba ya tafi kenan har abada.
Shi kenan. Shi kenan yanzu za mu dawo cikin gidan nan mu fara shagari walle.
A'a, ba abin da zai faru ba kenan. Kai dai abin da nake so da kai ka zama cikin shiri. Idan mutanen nan sun kira Alhaji yana raye to, idan ko ya mutu sun kashe shi, kaga shi kenan.
To a yanzu ma a shirye nake Hauwa.
Yawwa. Ina gurayenka, ina kambunka, ina kayan tsubbace-tsubbacenka?
Suna nan, amma dai akwai wasu suna tribunal. Akwai wasu a tribunal a ƙebe kayan nan da aka yi.
Abin da nake so da kai ka samu lokaci lalle ka je tribunal ɗin nan. Ka ɗebo abubuwanka masu amfani wanda za ka kare kanka da su. Ka zama cikin shiri.
A yanzu ma a shirye nake Hauwa. Alkur'an.
Shi yasa na jawo ka nan mai sirri. Kawai yanzu ka tashi ka koma bakin aikinka.
Hauwa. Wallahi yunwa nake ji, wallahi.
Kai daɗina da kai, baka da haƙurin yunwa wallahi. Kan ban da abinka.
Me ya rage? Yunwan nan fa na lokaci kaɗan ne, mun kusan wuce gurin. Eh? Kai fa da yunwa fa insha Allah sai dai na watan azumin Ramadan. Haba, kai ta ce maka kai ƙasa ƙasa da murya. Haba dan Allah, akwai maƙiya, akwai munafukai.
Wai oga, kana so ka ce min duk arzikin da ka kawo Kano ba komai ba ne akan wanda za ka ƙara samu yanzu?
Ai yadda ka san a tsoma allura a cikin ruwan teku, haka ciro ta tsimal ba ta ɗauko komai ba.
Ba abin da ta ɗiba.
To mu dai buƙatar mu dai kwanansa dai ya ƙare a can.
Oga, mahaifinka ne fa.
Ka ji sakarai. Mahaifin namu ɗin mu muka kashe shi ko mu muka kama shi? Ni mahaifina ko dunguri ko baƙar magana ba zan iya gaya mashi ba. Amma idan wasu can suka kashe mana shi, kaga sun taimake mu. Dama rawar hantsin da muke so mu yi shine ya hana. Mu fata muke kawai.
Gaskiya ne oga.
Yawwa.
Kaga ba hannunka a cikin.
Yawwa. Yanzu ba ina kuɗi da na ce ka tattaro ka ɗan zo min da su. Saboda a ɗan warwasa. Eh, a ɗan warwasa. Eh, ka yi gaskiya. Ka san me za a yi yanzu? Zan sallame ka. Idan na sallame ka, ka kama hanya kai tsaye ka tafi Kano. Kana ji da kyau? Amma fa za ka dawo. Za ka dawo. Eh, kuma in ka je ka samu dillalai waɗanda ka san manyan dillalai ne wanda za su sai gida irin wannan fa gidajen na babanmu fa. Irin manyan gidajen nan da wanda za su saya su ba mu kuɗinmu a hannu. Irinsu za ka je ka nema a Kano.
Ka ce dai a nemo manya-manyan dillalai waɗanda za su iya siyan manya-manyan gidaje irin wannan gidaje.
Magana ta ƙare. Ana kiran. Alo? Eh, alo? Eh, ga nan a waje. Au to, to alhamdulillahi.
Mutuwa yi?
Ina jin sun kashe shi. Bari in je in ji me zai faru. Zan kira ka fa.
To, ga abin da waɗannan mutane suka turo na halin da mahaifinku yake ciki, kowa ya gani ya tabbatar.
To, jiyo bidiyo kaina. Ni ne Ɗan Tsito. Kidnapping. Kuna ganin yadda dai babanku ke shan duka. Tunda na yi magana da 'yarki, ta yi mami rashin kunya. To ko dai ku ba mu kuɗin da muke so, ko kuma mu yi ta dukanki kullum safe, rana, dare, haka za mu yi ta maci aradu.
On behalf of the Distance Learning Center of the Ahmadu Bello University, I, the director, congratulate all of you for attaining this great status, and we hope that you will encourage others to come.
Sunana Dr. Na'ima.
Ashe likita ce?
A'a, ba likita ba ce. Kawai dai doctor ce ta karatu.
Ni kuma ga ni jahila a gefe ko?
Malam, ina wuni?
Lafiya ƙalau, ya kike? Ya karatu?
Lafiya ƙalau, ba mu fara karatun ba tukun. Gaskiya ina so in fara karatu, amma irin karatun nan na nesa, wanda ba zai hana ni sana'ata ba.
Wannan shine babana, Professor Na Iya Sadau. Shine director na Distance Learning Center, ABU Zaria. Yau ma birthday ɗin shi ne.
Happy birthday, sir.
Thank you very much.
Happy birthday to you.
Duba WhatsApp ɗinki.
A ina kika samu wannan hoton?
Wata ƙawata ce ta tura mu a wajen taron birthday.
A ɗan fusge dai kamar dai mun ɗan yi kama dai haka dai.
Ai ba iya kama ba ma, hatta kayan jikin ku iri ɗaya ne.
To me kike nufi? Ni ɗin ne ko menene?
A'a.
To ba na saba miki ƙarya ba, na ce ba ni ba ne kuma shi kenan dole sai na zama ni?
Wannan kuma wane ne? Amma in tambaye ka.
Okay, eh, ina ji.
Kana son mace mai doguwar hira kuwa?
Banda matata ni ai ba wata da take so.
Za ka iya son wacce take kaiwa ƙarfe 2, 3 ba ta yi bacci ba?
Ƙarfe 10 ma bacci ya ɗauke ni wallahi.
Ka faɗa min tsakaninka da Allah, menene alakanka da ita?
Lokacin da ta zo da ta yi siyayya wajen mu.
Usman!
Yes.
Love, kana ina?
Kamar ya ina ina?
Ni dai kawai ka faɗa mun kana ina.
Eh, gani nan, gani nan.
Ga kana a ina?
Faɗa mata gaskiya. Ina nan kwana 'yan taya mana.
Ki daina kuka Lima.
Ba na son munafukai su suna shigo garin nan.
Baban Kumba a gidan Usman?
Miyar kuka shar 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 musa sai ranar kasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai! Me ya ja maka? Kai da aka zo maka gyara.
Allah ya sa ya mutu.
Tamfarin to sai ka sai madara katan 6.
Eh?
Ai na kosa ma mu kammala saboda ɗauki kin kai ki Kano.
Dallewa. Allah ya sa ban fara siyar aure ba, yanzu da a gabansu zaka faɗi wannan magana.
Za a kawo kuraye kiwo.
To mai haɗa kura da kaji da shanu da kifi kuma?
Akwai makiya wanda suka fage da barayi. Kana durowa suna ritsa ka sai ma yaga yaga ragowa abin da suka rage mu tattara mu watsa kifi, shine abin da Bature yake cewa escape and recapture.
Muna ma fatan alheri.
Thank you very much, you are welcome.
Mun sallame ka. Ana sallame ma'aikata wanda suke da ƙarancin karatu.
Alhamdulillah, yau zan yi bacci har da mashari.
Yaya?
Wata wata aka kaɗo shi.
Alhamdulillah.
Kwanan nan fa za ka yi sirri.
Aure za ka yi mishi?
Da ita zan haɗa su.
Wallahi idan ka ishe ni zan rotse ka.
Ni ne za ki
ije mana abun kunya a karkarar nan?
Ni aka je ma abun kunyar? Aka sallame da aikin da na iya. Yanda aka kora aka ce ba da ilimi, zan je in yi ilimi sai na ƙarshen boko.
To daman ke ce? Yes! Ki je gidana ki ɗauko gulma ki zo nan.
A'a, Usman ba ne wallahi.
Kin ma san suna na ashe.
Da kina ɗago kai kin kalle ni.
Na ga kunne ke ji ko ba dole sai na ɗago na kalle ka ba.
Yanda aka hankaɗo ki ɗin ni ma haka aka hankaɗo ni.
Wani iPhone ce?
iPhone ce.
iPhone nawa ce?
15.
Ta fito ne? Ya Allah. Wallahi ina son iPhone.
To dan kawo wannan kake fasa ko?
Ya ina mataka ban san kana fama da ciwon damuwa ba.
Ban gane ba. Ke kin damu da ni? Kin damu da abin da ya damu da ni? Kanki kai kika sani kawai. In zan mutu ma in mutu. Ai na san burin ku kenan, sai mutum ya mutu sai ku lallabo kuna wani addu'a kuna kuka kun sa wani dogon hijabi kuna marmari ku ci gado.
Na'ima abokiya ta zama.
Yobe jiha ce da ake wa lakabi da aba alfaharin yankin Sahel, ƙasar karamci da mutunta al'umma. Gari mai kyawawan al'adu da ake alfahari da su a faɗin Najeriya.
Wata tafiya ta dawo, wata tafiya ta tafi. Wata magana ta dawo, wata magana ta tafi, wai in ji 'yan karin magana.
Hakika jihar Yobe ta bunƙasa daga shekarar 2019 zuwa 2025 ƙarƙashin jagorancin gwamna Mai Mala Buni.
Ga jerin ayyukan da ya sanya al'ummarsa suke alfahari da shi.
Tun daga hawan mai girma gwamna Mai Mala Buni, gwamnatinsa ta samar da wani tsari na ba da ilimin firamare da sakandare kyauta da sabunta makarantu da ɗaukar ƙwararrun malamai da ba su kayan aiki.
An samar da kujerun zama masu ɗaukar mutum biyu sama da 14,000 a dukkanin makarantun jihar Yobe.
An horar da malamai kuma aka sake zaɓen ƙwararru daga cikin hukumar malaman makaranta.
Yadda gwamnatin Mai Mala ta ba wa ilimi muhimmanci.
Naira biliyan 3 ta biya wa yara kuɗin jarabawan WAEC da NECO da NBAIS.
Yayin da aka kashe
Naira biliyan 4 wajen ciyar da ɗaliban makarantar kwana.
Gwamnati bata bar makarantun allo ba sai da ta gina musu wuraren karatu har guda 150.
Gafna Mai Mala Buni ya samar da sabbin ƙananan makarantun secondary school guda 90 tare da sauya tsarinsu daga na kwana ya zuwa na je ka dawo.
An sabunta ɗakin kwanan ɗalibai a GSTC Damagun da kuma GGSS Ngelzarma.
Sai kuma GSS Daura, GDSS Damaturu, GSS Jakusko, GSS Gaidam, GSTC Guru, GGSS Gadaka, wanda aka kashe sama da naira biliyan 1 da miliyan 900 don ƙara inganta su. Sai kuma katanga da ta zagaye makarantun GSTC Damagum, GSS Daura, GHIC Guru, GSS Dagona, GSS Jakusko akan kuɗi biliyan 1 da miliyan 100.
An gina sababbin ɗakunan kwanan ɗalibai a GGC Damaturu, an kuma haƙa burtsatsai a dukkanin faɗin Makarantun jihar.
Sai kuma Buni Scholars.
Tsari ne da ya ba wa ɗaliban jihar dama su 233 karatu a ƙasar India.
Wanda tsarin ya ba ɗaliban jihar 40,000 damar samun tallafin karatu.
A kan tsarin na scholarship an kashe sama da naira biliyan 2 da miliyan 200 ga ɗalibai masu karatu a Nigeria Tulip International College.
Sannan an gina sabbin ɗakunan gudanar da taro a kwalejin koyon aikin shari'a da ke Guru.
An gina ɗakunan kwanan ɗalibai da tsangayoyi, ajujuwan karatu da ɗakunan karatu na zamani.
A Medical Sciences College da ke Guru da kwalejin jinya da unguwar zoma da ke Damaturu.
Kuma an gina ofishin gudanarwa a makarantar koya aikin fasaha ta Mai Idris Aloma da ke Gaidam.
A fannin kiwon lafiya, Gafna Mai Mala Buni bai yi wasa ba, ya inganta dukkanin asibitocin da suke faɗin jihar Yobe baki ɗayansu.
Gwamnatin Maimala ta ƙirƙiro shiri na musamman mai suna Ya Cima, wanda sama da mutum 276,000 suke amfana daga rangwamen kuɗin da za su biya asibiti don samun lafiya.
Rangwamen lafiya ne wanda zai amfani dukkanin al'ummar jihar Yobe.
Shirin Ya Cima tsari ne da zai duba buƙatar kowa, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi da masu lalura ta musamman.
Da mata masu ciki da ƙananan yara 'yan shekara 1 zuwa 5. Duk abin da suke buƙata na magani kashi 10 kawai za su biya cikin 100.
Gwamnatin jihar Yobe ta ɗauki sabbin ma'aikatan lafiya har guda 2,500.
Domin sake inganta kiwon lafiya.
A ƙoƙarin gwamna Mai Mala na samar da rigakafin ƙananan yara da mata masu juna biyu.
Ya sa gwamnatin jihar Yobe ta lashe gasar lamba ta ɗaya a gasar Primary Health Care Leadership Challenge na shiyar Arewa maso gabas.
Gwamnati ta sabunta asibitin Damaturu.
An samar da katifu da labulaye masu inganci, ɗakunan jinyar yara da kuma ɗakunan haihuwa masu ɗauke da sinadarin hana kamuwa da cutar bacteria.
Mai Mala ya samar da ƙananan asibitoci shaka tafi sama da 140 wanda mutane sama da 270,000 za su amfani wannan tsarin.
Sannan aka samar da rijiyoyin burtsatsai masu amfani da hasken rana a duka asibitocin jihar.
Ɓullar cutar koda a wasu ƙananan hukumomi ya sa gwamna ya kafa kwamitin gaggawa don ganin an gano dalili sannan kuma a kawo ƙarshen ta baki ɗaya.
Tuni gwamnati ta ɗauki tawaga ta musamman zuwa ƙasar Ingila domin zama da ƙwararru.
Tafiyar da ta samu haɗin gwiwar jami'o'i guda biyu domin kawo ƙarshen cutar.
Tawagar ƙwararru ta shiga Yobe suka tattara samfurin sinadarai da za a yi gwaji a kansu don gano matsalar.
Gwamna Mai Mala ya samar da tsarin wankin ƙodar kyauta ne ga al'ummarsa.
A ɓangaren tituna a jihohi da aka ƙirƙiro su tare da Yobe, ta zarta su ayyukan ci gaba kuma masu inganci.
Tuni aka kammala hanyoyin Dancuwa garin Bingel, Dancuwa Jajeri, Damagum, Gubana, Cimbisko, Tagali.
A ɓangaren sabunta hanyoyi an kammala titin Yunusari Kanamma da kuma Katarko Gwaneri.
Yayin da ake gina titunan Gashuwa, Masaba, Balanguwa, kuma Ganam da Fika Balori.
Sai kuma Bukarti, Toshiya da Dimbiri.
Kanamma, Bukarti, Yunusari, Yusufari, Karasuwa da Guru.
Mai Mala ya gina sabbin hanyoyi masu tsayin kilomita 176 waɗanda suka haɗa gari zuwa gari da kuma ƙauyuka.
Sannan an sabunta muhimman hanyoyi masu tazaran kilomita 256.
Mai Mala ya shimfiɗa sabbin hanyoyi a cikin gari masu tsawon kilomita 93 tare da magudanan ruwa wanda aka yi da siminti zalla masu tsawon kilomita 192.8. A yanzu haka ana kan aikin waɗansu masu tsawon kilomita 242 da magudanan ruwansu masu tsawon kilomita 56.
Sai kuma katafariyar gadar sama da ƙasa.
Wadda gwamnatin Maimala take aikinta a tsakiyar birnin Damaturu.
To fa ga fa gadar ana kan aikinta.
Ga yadda gadar za ta kasance bayan an kammala ta. Haske maganin duhu.
A yanzu haka gwamnati ta samar da ayyukan hasken wutar lantarki har sama da 400 a sassa daban-daban na jihar Yobe.
Kama daga kusurwar ƙananan hukumomin Gujiba da Gulani, Fika zuwa Fatasko, Gaidam zuwa Yusufari, Guru har zuwa Macina, babu inda hasken wutar lantarki bai karaɗe ba.
Kuma wannan ƙoƙari ne na gwamna Mai Mala na ganin ya samar da ayyukan yi da faranta ran al'umma.
Shi yasa ya haɗe ƙaramar hukumar Gulani da yankunanta da wutar lantarki ta ƙasa.
Wanda sama da shekara 30 ba su taɓa ganin hasken wutar lantarki ta ƙasa ba sai zuwa Mai Mala Buni.
A samar wa al'umma mafita da ayyukan yi, Mai Mala Buni ya samar da sababbin kasuwannin zamani har guda biyar a manyan garuruwan jihar Yobe.
Kasuwannin zamani ne da aka yi su a manyan garuruwan jihar Yobe.
Garuruwan da suka hada da Gashuwa, Damaturu, Gaidam.
Sai kuma Galda, Buniyadi Da kuma Yunusari.
Guru, Potiskum, kuma tuni an fara cin kasuwannin Gashuwa da Guru. Gwamna Mai Mala Buni ya farfado da kamfanin da ke sarrafa roba da suke yin buhunhuna da ledoji.
Tun an yi nisa wajen farfado da kamfanin takin zamani da ke Gujiba da kuma kamfanin aluminium da ke garin Potiskum.
Sannan an samar da kamfanin sarrafa riɗi a garuruwan Macina, Guru, Potiskum da Damaturu.
Yanzu dai jira ya ƙare. Gwamnatin Mai Mala ta kammala sabon filin jirgin sama da yake nan garin Damaturu,
wadda ake wa lakabi da Muhammadu Buhari International Cargo Airport.
A ɓangaren tallafi da kyautatawa al'umma, gwamnatin Mai Mala ta yi gagarumin tallafin motoci ga direbobin haya, ta raba keke napep, ta raba kwamfutoci, ta raba shanun noma, garman noma da kuma kalkabeta.
Gwamna Mai Mala Buni ya raba kekunan ɗinki ga maza da mata, sannan kuma ya raba kekunan guragu ga masu buƙata ta musamman.
Gwamnati ta taimaka masu kiwon shanu da masu kiwon kaji, sannan ta raba naira 50,000 50,000 ga mutane 3,560 ga dukkanin mazaɓin da ke jihar.
Gwamnati ta yi tallafin 20,000 20,000 ga matasa 4,800 marasa aikin yi, sannan ta horar da matasa guda 85 don koya musu takalma da basu kayan aiki.
Gwamnatin Mai Mala ta raba firij ga mata masu sana'ar kayan sanyi.
Sannan kuma ta raba risho ɗin gashin kifi, sannan kuma da kayan haɗin kifin ga 'yan uwa mata.
Noma tushen arziki.
Gwamna Mai Mala Buni ya yi taron ƙaddamar da tallafin noma da haɓaka shi, wanda Kashin Shaktima ya ƙaddamar da shi a madadin shugaban ƙasa. An sake maimaita wannan gagarumin taro na tallafin noma da haɓaka shi a inda mai taimakawa shugaban ƙasa a al'amuran siyasa Ibrahim Masari ya ƙaddamar, kuma ana sa rai za a ci gaba da maimaita wannan abu har shekaru masu zuwa.
An raba taraktocin noma guda 900.
Da kuma garmar shanu ta zamani guda 300.
Da awaki da tumaki na kiwo sama da 5,000.
Da kuma abin shuka na zamani da injin sarrafa shi.
Famfunan ban ruwa masu amfani da hasken rana sama da 4,000, sai ingantaccen iri na shuka da takin zamani guda 72,000, motoci guda 10 da babura guda 200 ga malaman gona. Ganin yadda Yobe take kan gaba wajen harkar noman abinci da dabbobi ya sa gwamnatin Mai Mala ta ƙirƙiri ma'aikatar kula da haɓaka kiwon dabbobi. A ƙoƙarin gwamnati na cike gurbin ma'aikata da suke ritaya, wanda gurbi ne da ma'aikatan suke riƙe da shi tun ana tare da Borno. Zuwan gwamnatin Mai Mala ta ɗauki ma'aikata da ƙwararru a ɓangarori daban-daban har guda 10,223. Mafiya yawan ma'aikata da aka ɗauka da ƙwararru an ɗauke su ne a ɓangaren kiwon lafiya, koyarwa da sauran sassan gwamnati. Kuma gwamnati bata bar su haka ba, ta ci gaba da ba su horo da horaswa don ganin sun samu ƙwarewa ta musamman.
A ƙoƙarin gwamna Mai Mala na kawar da matsalar muhalli a tsakanin al'ummarsa.
Gwamnati ta gina gidaje 2,360.
Tare da bada gidajen ga al'ummar jihar domin su biya kaso 50 cikin 100.
Sannan kuma gwamnati ta gina katafaren filin fakin na manyan motoci.
Trailer park ne wanda aka gina a Potiskum da Damaturu wanda zai samar da kuɗin shiga ga gwamnati da kuma tsaro.
Tare da samar da ayyukan yi na akalla sama da mutane 5,000.
A ɓangaren tsaro, Gwamna Mai Mala Buni mulki ike da shawarar masana domin ganin an taimakawa jami'an tsaro game da karɓar shawarar manya iyayen ƙasa da kuma sauran al'ummar jiha baki ɗaya domin ganin an kawar da matsalar baki ɗayanta.
Aiki yake ba dare ba rana don ganin an samu ingantaccen zaman lafiya da arziki mai ɗorewa a jihar Yobe.
Tabbas, Mai Mala ya yi ayyukan da ko za a kwaikwaya sai an shirya.
Hakika ya cika haziƙin jagora da ake kira Gamzaki.
Jinjina ga murucin kan dutse, hakika al'ummar Yobe sun yi dacen gwamna na gari.
Gidan Badamasi, gidan Badamasi, gidan Badamasi, ina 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 gidan Badamasi,